Wani jigo a jam'iyyar APC ya yi hasashen cewa murabus ɗin Abdullahi Ganduje na iya buɗe ƙofar shigar Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar. Ya ce dama Abdullahi Ganduje na riƙe da kujerar ne da aka ware wa yankin Arewa ta Tsakiya, kuma hakan ya yi ƙoƙarin kawo rikici. Jigon ya bayyana cewa akwai yiwuwar Kwankwaso ya karɓi shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa idan har ya sauya sheƙa zuwa cikinta. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Bayan murabus ɗin Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin APC, wani jigo a jam'iyyar ya ce hakan na iya buɗe hanya ga Rabi'u Musa Kwankwaso. Jigon, wanda ya nemi a sakaya sunansa, ya bayyana cewa ko da yake Ganduje ya riƙe kujerar tun daga watan Agustan shekarar 2023, yankin Arewa ta Tsakiya ne ya kamata ya riƙe muƙamin. A hirar da jaridar The Guardian ta yi da jigon, ya ce kasancewar murabus ɗin Ganduje ya zo ba a zata ba zai iya jefa ruɗani a APC. Me yasa Abdullahi Ganduje ya yi murabus? Tun bayan fitowar labarin murabus ɗin Abdullahi Umar Ganduje daga kujerar APC mafi girma, mutane suka fara maganganu kan dalilan hakan. Sai dai kusa a jam'iyyar ya ce wataƙila an tilasta Ganduje ya yi murabus ne domin ba kasafai ake ganin shugaban APC ya gama wa'adinsa ba. Mun gani a kan Abdullahi Adamu, Oshiomhole da wasu da suka gabata. Ya ƙara da cewa rikicin rabon muƙamai na iya haddasa murabus ɗin Ganduje daga shugabancin jam'iyyar. A cewarsa, ya kamata kujerar shugaban jam'iyyar ya kasance a yankin Arewa ta Tsakiya ne tun da farko, amma an baiwa Ganduje daga Arewa maso Yamma. Kwankwaso zai iya maye gurbin Ganduje. A ƙarshe jigon ya bayyana ra'ayinsa da cewa Sanata Kwankwaso na iya zama shugaban jam'iyyar APC mai zuwa. Ya bayyana cewa daga yadda abubuwa ke tafiya, ina ganin Kwankwaso zai dawo APC kuma zai iya zama shugaban jam'iyyar. Alaƙar murabus ɗin Ganduje da rikicin Gombe. Da aka tambaye shi ko akwai alaƙa tsakanin murabus ɗin Ganduje da raɗe-raɗin saɓani tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, jigon ya musanta hakan. A cewarsa, abin da ya faru a taron APC na Arewa maso Gabas a Gombe wani salo ne da shugaba Tinubu ya shirya domin gano ƙarfin APC a yankin, bai da alaƙa da cire Shettima ko Ganduje. Ficewar Ganduje za ta shafi APC a Kano? Jigon ya ce ba lallai ficewar Ganduje ta shafi APC a Kano ba, yana mai bayyana Ganduje a matsayin mamba mai biyayya da ƙwazo. A cewarsa, ban ga dalilin da zai sa Ganduje ya yi adawa da shugaba Tinubu ba, yana da biyayya kuma yana da sadaukarwa a jam'iyyar APC.